Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ko kaɗan ba zai bari matansa su yi nashe-nashe a cikin gwamnatin da zai kafa ba, balle a ce 'ya'yansa sun shagala cikin tsarin karɓa ko bayar da kwangila. Waje guda kuma masana sun fara zayyano jerin ƙalubalen da sabon gwamnan zai fuskanta idan lokacin kafa gwamnati ya zo. Daidai lokacin da mataimakin gwamnan Kano wanda ke zaman wanda ya yi wa APC takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana tawakkali da karɓar ƙaddararsa na karɓar sakamakon zaɓe, yana mai cewar dama ya yi addu'a Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Za mu kawo muku muhimmancin ciyarwa a lokacin watan Ramadana tare da shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya. Za kuma mu karkare shirin da wasiƙar mu takaico wacce za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke fatan kun sha ruwa lafiya. Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sa muna cikin waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata. A yau ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta miƙa shahadar tabbatar da lashe zaɓe ga zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da kuma 'yan majalisun dokoki da suka samu nasara a zaɓen 18 ga watan Maris. Wannan dai wani tarihi ne da aka kafa shi wanda kuma zai shiga kundin tarihai na jihar Kano. A shekarar 2019 dai Injiniya Abba Kabir Yusuf mai lakabin Abba Gida Gida ya shiga takara da gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wani zaɓe da ya zama katankata na wai mutuwar bakin almuru. Duk da cewar hukumar zaɓe a wancan lokaci ta bayyana Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Amma da yawan mutane na ganin cewar an tafka magudin da ya baiwa magoya bayan Abba Gida Gida ke cewar shekarar 2019 shekara ce da aka yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe a Kano. To amma sai gashi sannan a hankali lokaci ya zo da aka sake gwabza wani zaɓen tsakanin ɗan takarar gwamnati mai ci da shi Abba Kabir Yusuf. Kuma sai gashi a bana mai doki ya koma kuturi inda Abban ya lashe zaɓen da tazarar ƙuri'u sama da 100,000. Kuma sai gashi jam'iyya mai mulki ita ce ke cewar an mata magudi har ma kuma ta gabatar da zanga-zangar lumana. Yayin da yake karɓar shahadar lashe zaɓensa a yau a ɗakin taro na hukumar zaɓe ta INEC, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gode wa Allah Ta'ala da ya nuna masa wannan rana, yana mai cewar gaskiya ce ta halinta, kuma ai dama rabon kwaɗo baya hawa sama. Abba Kabir Yusuf ya ce zai cika dukkanin alƙawura da ya yi wa Kanawa, sannan kuma ko kaɗan ko shi ko mataimakinsa ba za su bari matansu su shiga cikin harkokin gwamnati ba, balle a ce an ga 'ya'yansu suna kai kawo a batun karɓa ko bayar da kwangila. Abba Kabir Yusuf ya ce taɓarɓarewar rayuwar matasa babbar matsala ce da ke ci masa tuwa ƙwarya. Don haka zai yi duk mai yiwuwa wajen samar da mafita ga matasan wajen hana su shaye-shaye da ɗaukar makamai. Ya kuma miƙa goron gayyata ga abokan hamayya domin su taho a haɗa kai a sanya Kano a gaba.
Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa al'ummar jihar Kano, musamman matasa maza da mata. Ko kaɗan ba za mu kauce daga abubuwan da muke yin su, musamman harka da muke ta magana, farfaɗo da harkar ilimi da kiwon lafiya, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnatin Allah ya za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar gwamnati.
Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, zaɓaɓɓen gwamnan Kano mai jiran gado. To sai dai kuma a nasa ɓangaren mataimakin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma shine yi wa jam'iyyar APC takara har ta kai Abban ya samu nasara. Ya yi jawabi yana mai bayyana cewa ya karɓi kaddara bisa wannan hukunci da Allah ya yi. Ya kuma yi fatan Allah ya sa Abban ya zame wa mutanen Kano alkhairi. Ga Dr. Gawuna.
Ina yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya, ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano. A yau hukumar zaɓen ta dada tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. Dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya ba mu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Ina kira Ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa, muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa.
To Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairin. Wasu daga cikin 'yan majalisun da su ma a yau suka karɓi shahada sun gode wa Allah bisa wannan dama da suka samu. Guda daga cikin su, Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata, shine zababben dan majalisar jiha mai wakiltar Gwale. Ya ce ranar farin ciki ce gare su, kuma za su yi iyakar ƙoƙarin su domin yin wakilci na gari.
Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah da shine ibada wannan dama yau aka bani certificate a matsayin zababben dan majalisar jiha na karamar hukumar Gwale. Ina godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, musamman na karamar hukumar Gwale. Allah ka ba mu ikon kwaikwaitawa. Za mu ɗauki al'ummar jihar Kano gaba ɗaya a matsayin 'ya'ya, kuma za mu yi wa kowa adalci.
Shi ma nasa ɓangaren, Honorable Lawan Shehu Bichi, zababben ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Bichi, ya ce sun yi farin ciki matuƙa da wannan rana, kuma za su tabbatar sun wakilci al'ummarsu kamar yadda ya dace.
Ina wa Allah godiya da wannan nasara da ya bamu, wanda yake aka sake zaɓa ta a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Muna gode wa kowa da kowa, kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala mu shugabannin duk da aka zaɓa, Allah ya sa waɗanda suke son al'umma ne kamar yadda al'umma suke son su.
To amma dai masana da masu fashin baki a fannin siyasa na bayyana cewar akwai tarin ƙalubale a gaban sabon gwamnan na Kano, wanda sai yayi da gaske wajen tunkarar ƙalubalen. Dr. Ahmad Sa'idu Dukawa masanin siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, yi mana ƙarin haske.
Ƙalubalen da yake fuskantar sabuwar gwamnati a jihar Kano, kashi na farko shine ƙalubalen da ya shafi tattalin arziki. Ƙalubale na biyu ya shafi alƙawuran da aka yi na zaɓe. Alal misali, gyara fasalin Kano wanda aka jagwalgwala shi da makamantansu, wanda wannan yake buƙatar tantancewa, ya zamana abin da yake na alfanu an haƙura an bar shi, abin da kuma ɓarnarsa ta yi yawa sai a gyara shi.
Dr. Ahmad Sa'idu Dukawa kenan, masanin kimiyyar siyasa. Shi kuwa jirgin nan na raban tallafin abincin niki-niki da ake bi gida-gida ana sauke wa mutane, wato dai jirgin nan na raban kayan abinci na BUA, ya ci gaba da bi gida-gida unguwannin Kano ana sauke musu abinci. Idan magariba ta yi kuma a shiga raba dafaffen abinci a masallatai da tsangayu. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Gidauniyar rabon tallafin buwan dai ta sauka a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda aka fara da unguwar Tudun Wada da Tudun Murtala da Ƙaura Goje da Gwagwarwa da Gawuna da kuma Gama. Al'ummar wannan yanki dai sun amfana da wannan kayayyaki wanda suka haɗa da shinkafa da taliya da mai da sukari da gero, kuma wasu daga cikin mutanen da suka amfana sun bayyana farin cikinsu lokacin da aka yi musu wannan kaya har cikin gidajensu.
Sunana Mubarak Mu'azu, nan unguwar Gwagwarwaci. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki.
Ai ba mu da abin da za mu ciyo da Abdul Sama sai dai Allah ya ƙara arziki, Allah jikan Isiyaka Rabi'u, Allah ya Ubangiji ƙara arziki. Mu tun da muke masu kuɗin nan, ba wanda ya taɓa kawo mana tallafi irin wannan, ba wanda ya taɓa kawowa tsakani da Allah. Allah ya saka da alheri, Allah ƙara arziki.
Haka kuma gidauniyar ta sake ɗaukar dafaffen abinci da yammacin ranar zuwa wasu daga cikin masallatan Juma'a da kuma wasu asibitoci da wasu tsangayu, har ma wasu mutane da suka amfana a masallacin Juma'a da ke Fage suka bayyana farin cikin su da samun wannan tallafi na wannan abinci.
Sunana Ibrahim Adamu, masallacin Fage, ana kawa duk azumi ana kawa.
Gaskiya muna jin daɗi kuma yana taimaka mana fi sabilillahi. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ji kan babansa kuma.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuwa bari mu je ga fannin mu na tambihi, inda shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya ya mana tambihin yau akan muhimmancin ciyarwa, musamman ma a wannan lokaci na Ramadana.
Yana daga cikin abubuwan da suke cikata ladan watan Ramadana, kuma yana daga cikin manya-manyan aiki masu zaman kansu shine ciyarwa a watan Ramadan. Ya zo a hadisi cewa ya fi kowa kyauta. Mafi kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta ne a watan Ramadan. Don haka musulmi, mazanku da matanku, manyanku da yaranku, ku lazimci kyauta da taimakon mutane a wannan wata na Ramadan. A ciyar da mutane, a taimaki talakawa, a agaza wa mabukata, a yalwata musu, a sa su a cikin farin ciki a wannan wata na alheri, watan albarka.
To Allah ya taimaki malam. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A wani yanayi mai kama da jawabin bankwana, babban kwamandan Hizba na jihar Kano Dr. Muhammad Harun Ibn Sina ya nemi afuwar duk wanda ya ɓatawa da ma wanda duk yake ganin wani ɗan Hizba ya ɓata masa a jihar Kano.
Nan na tsaya da ku na ce ga wani abu da Allah ya kaddara yau ga na hukumar Hizba. Ina wa Allah mulkin sarki godiya, daidai lokacin da sama da mutum 37 suke son wannan kujerar a lokacin na gaya muku, amma Allah ya ce Kai ne za ka yi. To Allah shi ya mana wannan. Yanzu ga shi tafiya ta taho cikin 'yan kwanakin da suka rage, waɗanda na ɓatawa ina neman afuwa ku dan Allah, ina neman alfarma ku yafe mu, ina shaida muku cewa duk abin da kuka yi mun na yafe muku. To ni ma ina roƙon Allah ya fi yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya sa muku albarka, Allah madaukin sarki ya riko da hannunku, wanda zai zo Allah ya same tausayin ku ne.
Dr. Ibn Sina kenan, babban kwamandan Hizba na jihar Kano. To yanzu kuwa ga fanninmu na rayuwar amare a Ramadan tare da wakiliyarmu Firdausi Yusuf Sharif daga can tashar mu ta Kaduna.
Ni dai sunana Aisha, amma Habibina yana kirana da Sabir. Na yi aure, sannan this is the first time da zan gabatar da Ramadan a gidan mijina. Gaskiya na ga bambanci tsakanin lokacin da nake gida da kuma yanzu da na yi aure. In terms of ayyuka, kayayyakin buɗe baki da dai sauransu. Kuma wannan shine karo na farko da zan je tarawihi da Habibina. Hakan ya bani damar ƙoƙartawa na kammala ayyukana da wuri, na kammala iftar, na yi wanke-wanke saboda kar mu makara sallah. Kuma gashi ina gandoki za ni sallah da Habibina, wato dai masoyina. A gaskiya yau na yi farin ciki kuma na ƙara gode ma Allah. Yau ga Sabir ga Habibi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. So wannan ni'imar da Allah ya mana ne ya ƙara ba mu dama wurin yin addu'a domin ƙara miƙa godiyanmu ga Allah.
An gaishe ki Firdausi. Ga kuma malama Zainab Jafar Mahmud Adam wacce za ta kawo mana fanninmu na gare ki ‘yar uwa musulma.
Shirin namu a yau zai duba ne akan hadisin da yake daga Abil Malih, inda yake cewa wasu mata sun zo daga garin Sham, sun zo wurin Nana Aisha radiyallahu anha. Sai take cewa da su, daga ina kuke? Sai suka ce muna daga garin Sham ne, ma'ana muna cikin ahalin Sham. Sai ta ce da su, ta iya yiwuwa kuna cikin wannan yanki na mutane ko ɓangare na mutane wanda matayensu suke fita su je hammamat, ma'ana makewayi ko banɗakuna waɗanda suke na wajen gida. Sai suka ce eh, haka ne. Sai ta ce da su, lallai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wacce mace wadda za ta cire suturarta, za ta cire kayanta ba a cikin gidanta ba, face ta keta abin da yake tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana na alfarma ko na wani abu makamancin haka. Wannan hadisi ne wanda Imam Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi. A cikin wannan hadisi akwai fa'idoji masu yawa da za mu fita da su. Daga ciki akwai haramcin mace ta cire suturarta a wajen gidanta. Wannan ya fito karara cikin maganar da Nana Aisha radiyallahu anha ta nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, mu lura akan ina ne za mu je mu cire kaya idan lalurar hakan ta kama.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan malam Ja'far Mahmud Adam. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zainab Adamu Kaduwa, wacce ta gamu da lalurar gobara har ta kai hannunta ya cire. Mahukunta asibitin koyarwa na Malami Kano ke ci gaba da kulawa da lafiyar raunin da ta yi, har ta kai ana buƙatar naira 1,650,000 domin a ci gaba da kulawa da ita. Ta ce ƙarfin su ya ƙare, da haka take roƙon bayan Allah a gaza. Sai kuma takardar neman taimako ta Ibrahim Abdulkarim Musa, wanda shi ma ya gamu da lalurar ciwon mafitsara, ake neman naira 45,000 domin yi masa aiki, shi ma ya ce a taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta Ibrahim Ismail, wanda shi ma yake neman naira 30,000 domin yi masa aikin idanu a asibitin idanu na Makka. Fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wani bawan Allah da ya saba kawo taimako ya aiko da kuɗin madara ga 'yan ukun nan da aka haifa, kuma mahaifiyarsu ke neman agaji na kuɗin madara. Saƙonka ya iso, Ubangiji ya maka sakayya da gidan aljanna. Ayyukan alkhairin da kake yi Allah ya sa ka ɗauka a cikin aljanna. Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka. Sai kuma wata baiwar Allah ita ma wacce ta aiko da naira 5,000 domin a baiwa wannan baiwar Allah ko kuma a siya mata madara. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, albarkaci zuri'arku, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Allah Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da kuma Zinira Garba Balladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Bashir Sharfaɗi shine ya tsara shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.